Hada hada a gidan hada.
Na ji ɗan baƙuwar shi.
Abba kuwa ta waye.
A haba da Allah.
An ce yini da ita muka da dare muna shan shisha.
Kai dan Allah.
Dama ganin ido ta yi ne sabon shiga ce shi yasa. Amma ta kwana kuke ta muna shan shisha.
Na yadda duniya ne kai dai ka ga mutum ba karen da ba bara ba. Ka ce ta ɗau saiti.
Ai duk wanda kika ga bai faɗi magana ba to bai samu dama ba ne.
Ka ce ka ɗora ta ɗoɗar mutumi na.
Ai ta fara sai ta hanya, in ta sai ta hanyar nan sai ta gagari kowa a gidan.
Ana ga alama. Ka ga irin
Shi ba abokai na wannan gida fi su
Abu ni ma ko da shi na ta saboda shi baya iya.
Ɗan amana
Ko da abin da ya so ya ana ta ko ya shi ma kamar na naka nashi.
Ni fa wannan ba ko zargin ki Allah. Kin san zargin da nake yi na ta yarinyar nan nan da nan duk wani karatu da aka zo mata da shi ta ɗauka ta ɗauka kamar halayya. To bugu da ƙari ya ma za a zo da salo na iskanci ta nuna yanzu ta ma ta kware ta zama shekiya. Jiya kwana muka yi a wajen ta muna shan shisha.
Ka san fa mu mata ka muke sai mutum yana maka bai taɓa yin abu ba nan kuma.
Eight. Don ba zan kira ta da biyu ba, eight.
Allah.
A wallahi.
Kuma a ba ta magana.
Wayo su musu su musu kenan. Su tuku tuku aka ce mugun ci.
Ga ita zo gidan nan duk a kalar take za ta samu. Babu abin da babu da shi.
A ai duk a yadda ka zo gidan nan yana mai abin da duk a yadda kika zo daidai muke. Matsala ta da ke bai taɓa zuwa da ƙawanci gidan nan. Ki dinka zuwa da ƙawaye ki ana saba a haka ake.
Simin sinacin ɗinka ba a wannan maganar. Ƙawaye.
Sai ka ce bai san manhaja ba.
Na san shi amma ne dai iya abubuwan shi ba yana zama da ƙawaye.
Don Allah ki kira wata ta zo ta kwana a nan. Ta kwana.
Ni bai ni ɗin ba.
Har dai ba aka ce cika cika daɗa sai abincin gida.
Haka da ba matsala ai kai na wani.
Ki dai kira kawai.
Za a kira ma.
Ni dai ku gama sha ina ciki. Na yi nan.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.